بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. وانا السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malami ma'abocin littafin Al-Akhlaq wal Adabul Islamiyya ya nakalto mana a cikin wannan littafi nasa mai girma cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fito tare da sahabbansa domin zuwa wasu wurare haka a cikin garin Madina. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayan sun fito sun yi ɗan yi tafiya haka, sai suka hangi wasu yara suna wasa. A gefensu kuma akwai wani yaro shi ma tare da su yana wasa. A lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya hangi wannan yara, sai ya je gurin wannan yaro wanda ke gefen su, shi ma yana wasa tare da su. Sai aka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɗauki wannan yaron ya rungume shi, ya sumbace shi, yana nuna mai nau'o'i na ƙauna. Sai sahabban da ke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka riƙa mamaki, a wannan wani yaro ne haka? Ba su taɓa ganin yaron ba, ba su san shi ba, amma kuma wani yaro ne haka ya samu falala da darajar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kansa yake nuna mai wannan ƙaunar da soyayyar, kuma yake sanya mai albarka haka? A lokacin da manzon Allah ya ga cewa suna mamaki, suna sanya alamomin tambaya a cikin zukatansu, sai manzon Allah ya kalle su yake cewa, wannan yaron da kuke gani, wata rana na fito na hange shi tare da ɗana al-Imam al-Husayn alaihi salam suna wasa tare. Wannan yaron sai na hange shi yana goge ma al-Imam al-Husayn alaihi salam ƙura da take jikinsa, yana sumbantan al-Imam Hussein, yana nuna ma al-Imam Hussein ƙauna da soyayya da kulawa na musamman. To ni kuma wannan abin da na ga yana ma al-Imam al-Hussein, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, yasa ni kuma sai na ji ina ƙaunarsa saboda ƙaunar da yake ma al-Imam al-Hussein. Allahu akbar. Yau ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana ƙaunan wani yaro, yana girmama shi, yana nuna mai soyayya da ƙauna saboda yana son ɗansa al-Hussein, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Ya ‘yan uwana, lalle ƙaunar al-Imam Hussein alaihi salam ba ƙaramin lamari ba ne. Mu so al-Imam Hussein domin da soyayya shi ne za mu samu soyayyar manzon Allah, da soyayyar manzon Allah ne kuma za mu samu soyayyar Allah maɗaukakin sarki. Idan har wanda yake ƙaunar al'imamu Hussein, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zai mai wannan, billahi alaik ɗan uwana, to ina ga wanda shi kuma ya kashe al'imamu Hussein, ina ga wanda ya farin ciki na kashe al'imamu Hussein, ina ga wanda yake goyon bayan waɗanda suka kashe al'imamu Hussein? Shi me kuke tsammanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zai musu? Me kuke tunanin sakamakon da za su amsa daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Alhalin sakamakon da manzon Allah yake baiwa wanda suke ƙaunar al-Imam Hussein ita ce ƙaunarsa da soyayyarsa da kulawarsa. To kuna tsammanin wanda ya kashe al-Imam Hussein ko kuma yake goyon bayan waɗanda suka kashe shi ko yake nuna musu ƙauna, kuna ganin da wani ido manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai kalle su alhalin sun kashe masa sanyin idanunsa, sun kashe masa farin cikinsa, sun yanka shi, sun yi abubuwan da musulunci ma ya haramta a yi hatta ga kare wanda yake mai cizo? Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana ƙauna al-Imam al-Husayn al-Mujtaba alaihi salam, al-Imam al-Husayn al-Shahid alaihi salam. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.